Na faɗa, na sake na faɗa, zan ba da wa'annan misalai. Mata ne na santa har gobe ni ina koyi da ita, dan ita ne na gani a zahiri. Tana nan, Allah alherin Allah ya kai mata, har yau tana da rai, in kuma za ta gani wallahi tana jina. Tun da nake yaron ta ɓarawo ne, gagarumin ɓarawo. Idan agwagwa ya ɓata a unguwa, in agwagwa ya ɓata a unguwa, ke ba sa ma wutan ta ce ku je gidan su wane, agwagwan mu ya ɓata, saboda tsabaragen coach ɗin sata. Za a kama shi a police station, baban shi ba zai je ba, sai ta fito ta ce Allah ka sani, tana kuka ta ce Allah ka sani kai ne Ubangiji mai jarabtar bayin ka, ban haifa barawo ba, Allah ka masa albarka ka shirye da shi, Allah ka shirye da shi, kai ne Ubangiji da ka isa kan bayin ka, Allah ka shirye da shi. Ta je police station ta biya kuɗi ta beli. Wallahi yau ya zama babban soja. Idan kuka ga abin da yake yi a Najeriya nan za ku ji mamaki. Babban soja ya zama yau, abin da ke albarkan uwa ya bi shi, kuma Allah bai ɗauranta bai bata ta ci albarkan yaronta. Shi Allah jarabawa ne yake jarabtar bayi. Ɗanki da kike gani yana taurin kai, yana taurin kai, yana haka haka, yaya ne? Barkata Family nan da yake Barkata Family sai da ya ba da tarihin rayuwarsa. Eh, mamansa yana ta pressing din mamansa irin albarkar da ta sa masa a rayuwa, gashi ya zama mutumin kirki. Ke kin bata naki, ɗazu na faɗa wani abu ai. Na ce mijin ma tukunna da kike tsinewa ke mace bakinta da kaifi. Kina ganin kamar ke gala gala ne, wallahi addu'an ki karɓaɓɓe ne a wurin Allah da ikon Allah, saboda kina da rauni. Ƴaƴan nan ƴaƴanmu ne. Ƴaƴan nan ƴaƴanmu ne, za mu tsufa muna buƙatar taimakon su. Wani zo ba su shawara, yana shaye-shaye, yake sallah ki gaya wa Allah, ya Allah kai ne Ubangiji mai jarabta bayinka, ka jarabce ni, Allah ka masa albarka ka shirye shi. Tashi da Allah, ina dan iskan yaron nan ne, sha sha sha, Allah ya tsine maka albarka, Allah ya isa, Allah kaza kaza kaza. Ko namiji ne ni, kar Allah ya nuna min ran da zan yi wa mijina Allah ya isa balle ɗana. Wallahi ko a ɓoye ni ba zan iya maƙiyata ba zan iya mata addu'a ɓoye ba. Na faɗa, na sake na faɗa, na faɗa duk majalisin da zan zauna, duk wanda ya zage ni, wanda na sani da wanda ban sani ba, duk na yafe. Duk wanda ya zage ni, wanda na sani da wanda ban sani ba, na yafe. Wallahi saboda ina da son bacci, zuciyarki zai fi san sakewa, ki kwanta ki bacci lafiya, ki samu nutsuwa. Amma yau kin kulla da wannan, gobe kin kulla da wannan, ke wace ce da Allah ba zai jarabce ki ba? Ƴaƴanmu mu bi su da addu'a. Mun ga ƴaƴan makota sun lalace, mu musu addu'a. Oh, wani Allah ya masa albarka, Allah ya shirye shi. Kai wani dan albarka, yanzu abin da kai kenan na kira ka gudu, Allah ya albarka, Allah ya albarka. Albarkan nan zai bi shi gobe, zaki ga ya zo yana tuna ni dai mama na kullun samun albarka, wata ran Allah zai samu shi tunanin albarkan ya zo ya zama dan albarka. Amma ina ga ranar ta kin zage yaro, kin lalata shi, kina uwa albarkan da ya kamata ki samu shi kin bata yaro, ina amfanin shi? Da duk masu sauraron mu wallahi da duk mata nake yi, da duk wata mace mai suna uwa da ita nake yi. Yau idan Allah ya jarabce ki, gode da jaraba da Allah subhanahu wataala ya miki, wallahi zai zama albarka nan gaba insha Allah rabbi. Allah ya mana albarka, yi wa ƴaƴan mu albarka, yi wa zuriyar mu albarka baki ɗaya.
Ko idan Allah ya haɗa ta da zama da mushrika mai shirka, ina mafita, ya za ta yi?
Ni abin da nake faɗa kullum, ya kika yi kasan tana shirka. Malam, abin da zai baka mamaki shine wani tambaya ni da yake na saba da mata. Ta je ita ma ta je ne an ce a mata istihara na ƙarya. Sai a je a buga carbi malam, sai a buga ƙasa, ko kuma a bata wani addu'a sabanin istiharar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar, sai ta kwanta, sai ta ce wai kishiyanta mashirka ne. Muna ganewa, idan kishiyanki mushrika ce, wallahi da datti da mai tsafta ba sa haɗuwa. Ƙazanta da datti ba sa taɓa haɗuwa. Ilimi da jahilci ba sa haɗuwa. Idan har mushrika ce, ke ne mai bauta, kina bauta wa ubangijin mushrikai. Allah sarkin adalci, sarkin da babu wani sarki shi, alimul ghaibi wa shahada, fa'alun lima yurid, ke shi kike bautawa. Abinda zaki na farko shine duk lokacin da kike sallah ki roki Allah ya shirye ta, don Allah ya hana ku zama tare, kuma ƴaƴanta suna gidanku, ƴaƴanki suna gidan, kina suna gidan. Idan kika mata addu'a ta shiryu da ikon Allah, Allah zai sa ƴaƴanki su zama safe. Amma idan kika bibiye ta da wata mugayen addu'a, ƴaƴanta ma da ƴaƴanki ƴan uwa ne, komai zai iya faruwa. Ki mata addu'a Allah ya shirye ta, ke kuma ki tayar da addu'a ki gaya wa Allah, Allah shiga tsakaninki da sharrinta. Allah shiga tsakaninki da sharrinta. Idan zai yiwu ko da ta bayan gida, ki riƙa yin nasiha inda za a gane. Mun gane wannan? Ki riƙa yin nasiha. Amma idan kika sani ke ma kina zuwa wani yana ce miki cewa ai gawarki nan, ko kuma wata gawarki ta zo ku mata sharri saboda kun ganta kawai miji yana santa. Tana nan tana ladabi da biyayya, miji yana santa kaza. Ɗazu na ga wani clip na yi ta dariya. Sun je bakwanta wani gida. Miji ya zo ya zauna, su da shi da matan shi je bakwanta. Matan ta zo ta samu wuri ta zauna, matan masu gidan ta zauna. Ita wannan da ta zo ta gaishe su, sai tana kallon mijinta, in zauna, sai ce mata zauna. Sai aka ce ta je kicin ta taya ɗayan matan girki. Sai ta zauna tana ta kallon shi, sai ce eh na baki izini tashi.
Sai ce wa ɗayan, ai ni matata ba ta taɓa yin komai sai ta nemi izini. Da wannan da wancan matan ɗaya ne. Shi kuma mijin kawai sai ya kalla matan shi ya ce, ha, akwai mata kan. Wannan yana gaya miki irin matan shi. Ya ga wannan daban take. Me yasa ba za ki nuna mutane cewa ke daban ba ne? Sai mu zo mu zauna da ni da ku duk mu ta, idan mata ta fito ta ce mijinta ga kirkin shi ko wani abu, sai ki ji an zuwa ce da Allah wanda mazan ƙarya take, da gaske ne, ba wai baya walfa ki ba, amma kina duba alkhairin sa yafi sharrin sa yawa. Baya shan giya, baya shan sigari, yana sallah akan lokaci, yana kawo abinci daidai gwargwado, baya zagi iyayen, yana mutunta iyayen, duk bakin halinsa kai haƙuri da shi. Yana da lafiya wurin mu'amala, ai kai haƙuri da shi. Haka ne ko baka ba ne? Eh, cewa aka yi ba shi da laifi, ai ba wai ba shi da laifi ba, amma ki fito kina gaya wa duniya baki da sirri shine tashin hankali. Da Allah mu gyara. Mushrika in dai mushrika ne, Allah Ubangiji ya shirye ta, amma dai wannan shine mafita. Ke kuma ki tashi da roƙon Allah, sannan ki roƙon mata Allah, Allah Ubangiji ya shirye ta.
Jama'a ya haƙuri, tambayoyin da yawa, saura uku kaɗai za mu iya karantawa.
To.
Allah ya haƙuri. Wanda suna so a musu bayani akan amfanin za'afaran.
Za'afaran yana da amfani da yawa, wannan ba fagen za'afaran ba ne, amma za'afaran idan kika haɗa, in kanki yana da dandruff da yawa, kina ji, ana zuba shi a man kitso, ki man kitso da shi. Idan yara suna da kora, irin koran nan, in aka musu aski sai a haɗa za'afaran ɗin, ana zuba shi akan man kaɗanya, ko kuma ki wanke kan yaro da lalle. Idan aka wanke shi sai a ɗibi za'afaran ɗin a shashafa akan yaro. Mun gane wannan? Sannan za'afaran idan kina da irin ciwon jeji na fata, ana haɗa shi da vaseline ko da what do you call it, da man kaɗanya, ana shafawa a jiki. Zafaran na zuba shi a man kitso, yana cikin abin da yake buɗe hooks ɗin gashi, yana da cikin abin da yake gyara gashi. Mun gane kaɗan daga ciki.
Ita ce ta haifi ɗa bai wuce wata 3, sai ta samu wani ciki, wai halatta zubar da wani ciki?
Bai halatta ki zubar da shi ba. Bai halatta ki zubar da shi ba, sai dai idan akwai medical report daga asibiti, likita ya ce za ki samu matsala, ko ke za a iya rasa ranki, ko kuma akwai matsala misali, ko yaron da yake waje misali za a samu matsala, doctor's report, kuma likitan ya zamanto musulmi mai tsoron Allah. Because muna da likitoci yanzu, Allah ya saka musu alkhairi, wallahi masu faɗan gaskiya, za su gaya miki gaskiya, illan abubuwan asibiti za su gaya miki gaskiya. Su ba su bi wannan bokanci ba, saboda yanzu muna samun likitoci mahaddata alkur'ani masu ƴan sunna masu kyau, likitoci da za su ji tsoron Allah su gaya maka gaskiya. So this is it. Amma ba ki zauna ki zace to ya zan yi, Allah da ya baki ya san yadda zaki yi. Ni ma da kuke gani na yi kuri, ni ba taɓa jin tsoron haihuwa ba. Ni ba na tsoron haihuwa. Na kusan shekara 50 ma na aiku ne ai. Eh mana, ki kalle da kyau. Eh, a wani abu ne. Ko yanzu ciki ya zo zan aihu. Allah ya ba mu masu albarka. Banda yanzu ma ciki abun gudu ne. Ya iyaye mu ba su haifa ɗai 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 20 ba. A zo ana gudu, Allah ya musu albarka. Allah ya musu albarka, ba mu muke renon su ba, Allah ne yake renon su. Allah ya musu albarka.
Wai ce wai hormones suna mutuwa, in sun mutu ya za a dawo da su?
A hormonal imbalance, hormones, wani irin hormones? In aka ce hormones, wannan question din akwai kaman menopause. Idan mace ta kai menopause, watan ta kai lokacin da ba ta haila. Idan ta kai wannan gurin ana revival ɗinsu, amma is dangerous. Wanda ake asibiti, maganin asibiti, ana revival ɗinsu. Ba estrogen suna sun yi ƙasa, estrogen wanda suke ɓata fata, su ɓata fata su sun yi ƙasa. Akwai kuma wanda in ciwo ne za a reviving. Mun gane, in ciwo ana reviving ɗinsu, a ga likita ko a ga masana da za su gaya miki abincin da za ki ci da abubuwan da za ki ci a reviving ɗinsu, insha Allah rabbi. Bari ba ka kuɗi, ko ka zauna.